Hello guys, assalamu alaikum. So, normally a wannan video za mu yi magana akan abin da ya shafi fair value gap. So, za mu yi magana akan wannan fair value gap ɗin kamar yadda na ce, but kafin mu kai da explanation da komai akan fair value gap ɗin, yana da kyau ma ka fara sanin meye fair value gap ɗin. Idan ka ji an ce fair value gap, ana nufin misali normally wannan FVG ɗin. So, duk inda ka ji an ce misali FVG, ana nufin fair value gap. Idan ka ji an ce kuma fair value gap, ana referring to FVG. Wannan shine misali abin da nake so ka sani na farko kenan. Then moving on next, misali shi wannan fair value gap ɗin, kamar yadda na ce, misali za ka buƙace shi da sauransu. So kamar me yasa za ka buƙace shi? What it is? Misali mu fara ɗaukan shi, what it is. Menene shi kenan? Fair value gap is a gap in price movement. Fair value gap wani misali kamar gap ne da ake samu a ɓangaren da ya shafi lokacin da price ke movement, ya zama na cewa an samu wani gap a tsakanin misali kamar candle na farko zuwa candle da zai zo mai bi mishi da kuma candle na uku. So shine gap ɗin da ake nufi a gurin. Arising when there is an imbalance between buyers and sellers. Wannan yana faruwa ne idan akwai tazara kamar misali tsakanin masu saya, buyers, da kuma sellers. So idan akwai misali bullish fair value gap, wannan yana identifying cewa buyers sun fi ƙarfi a wannan lokacin a market ɗin. Idan kuma misali bearish fair value gap ne, wannan yana indicating da it may be possible sellers sun fi ƙarfi a wannan time ɗin. So normally misali kamar yadda na ce, ka san meye wannan FVG, fair value gap ɗin, gashi what it is, ka san shi yanzu. So kuma ka san me yasa zaka buƙace shi kafin ka kai ga sanin cewa ga yadda zaka fahimce shi da kyau. Saboda wannan bidiyo ne kawai kake buƙata in order ka san meye fair value gap ɗin da kuma misali sauran information ɗin da zan baku da tips da kuma live chart misali da zamu zo na nuna muku examples. But kafin nan misali ka san me yasa to zaka buƙace shi. Tunda shi wannan fair value gap ɗin, misali kamar yadda na ce, yana faruwa ne misali idan akwai imbalance misali a lokacin da price yake movement ko. So yana da kyau ka san why do you need it, me yasa zaka buƙace shi. Fair value highlight prices entry points, simplifying trade planning and execution. Gaps do not always get filled. Fair value gap misali yana nuna irin lokacin da za a iya samun misali wani entry a cikin misali kasuwa. Shine misali abin da zai sa zaka iya buƙatan fair value gap ɗin. Zai sauƙaƙa maka kuma yadda zaka planning trade naka da execution. Then ba koyaushe ne fair value gap suke getting filled ba. Ba koyaushe ne misali fair value gap zai zama na cewa za a samu price ya dawo a cikin wannan gurin ba, misali imbalance ɗin da price ya bari. So abin da nake so ka fahimta a taƙaice, abin da yasa zaka buƙace shi, ni normally bana using fair value gap as mode of entry a abin da nake yi normally. Na fi amfani da fair value gap kawai a zaman ya mun indicating, kamar ya nuna mun there is possible way da nake expecting cewa price zai dawo wannan gurin, but bana using nashi as entry model. So normally yanzu bari na nuna muku abin da ake nufi da fair value gap ɗin saboda kowa ya samu good understanding akan abun misali. So normally wannan fair value gap ɗin, kamar yadda kuke gani a nan, let me view this even bigger yadda kowa zai gani da kyau yadda ya kamata. Okay, fine. So kamar yadda nake magana, normally wannan fair value gap ɗin guda biyu ne. Akwai bullish one, wannan shine misali bullish fair value gap ɗin, gashi nan gurin misali wannan misali movement ɗin gaba ɗaya shine misali zaman bullish one. Then akwai kuma na biyu, na biyu shine misali wannan bearish one. So normally wannan shine ɓangaren bearish one ɗin. So fair value gap ɗin nan, kamar yadda kuma na yi magana, yadda za ka identify nashi shine kana buƙatar ka samu set up na candle guda uku. Ya zamana cewa akwai candles guda uku a misali gurin. Kaga nan muna da candle na farko kenan nan gurin idan ka lura. Then abu na biyu, muna da wannan candle ɗin, gashi shine candle na biyu da muke da shi a nan gefen ko. Then muna da candle na uku, gashi shine candle na uku ɗinmu da muke da shi. Fine. So abin da nake so misali kuma ka ƙara fahimta a kai, then nan gurin wannan candle ɗin na farko kana buƙatan ka same shi, ka samu candle na biyu gashi, then ka samu candle ɗinka kuma na uku. So a nan kana da candle ɗinka misali na farko. So candle na farko dama zai zama da cewa yana da kamar high ɗin shi, gurin da price ya je na ƙarshe.
Kamar shine misali wick ɗin wannan candle kenan. So kana so ya zamana cewa kuma an samu wani candle wanda kaga price ya yi moving sosai, an samu imbalance. Imbalance, abin da ake nufi da imbalance shine kamar yanzu a misali a wannan gurin, normally idan kun lura an samu imbalance a nan, kamar daga nan gurin misali nan mu ɗauka ƙasan nan zuwa abin da ya kawo nan, an samu imbalance a tsakanin wannan misali price ɗin. So kun ga kamar imbalance ɗin da nake magana daga nan kenan, low ɗin wannan candle na uku zuwa kuma misali abin da ya kawo high ɗin wannan candle na farko kenan ko, shine imbalance ɗin da muka samu a wannan time ɗin. So fine, mun san wannan ɗin. Abin da nake so ka sani na gaba a nan shine misali ya zamana cewa wannan gap ɗin da aka samu, kamar nan gurin misali, wannan gap ɗin da yake akwai, so shine zaman misali imbalance ɗin da aka samu. Wannan shine misali abin da yake ma identifying cewa nan gefen ana da valid fair value gap nan gurin. Sabida misali abin da ake so normally a fair value gap ya zamana cewa kamar misali a me yake da suna, let me clear this one too. Okay, fine. Ya zamana cewa misali a lokacin da ake da fair value gap kake so kai identifying nashi, ka tabbatar cewa kamar candle ɗin na farko gashi yanzu misali wick ɗin shi, high point ɗin shi da ya je bai haɗu da kuma low level na last candle da muke da shi ba, bai haɗu da low wick na last candle ba. So sauran imbalance ɗin kamar da ya rage a nan gurin, misali wannan gap ɗin da yake nan gurin ko, so shine zaman misali abin da ya ma identifying cewa kana da valid fair value gap ɗinka. Wannan shine bullish one kamar yadda na ce. In ka zo bearish one shi ma haka, candle setup guda uku kake buƙata. Na farko misali low ɗin shi ya zamana cewa bai taɓa gefen abin da ya shafi high na misali last candle wick ɗin shi ba. So wannan sauran gap ɗin da ya rage shine abin da ya ma identifying cewa kana da fair value gap a nan gurin. Idan kun lura, wannan shine misali recent gaba ɗaya shine top high ɗin da misali wannan candle ɗin misali ya je, wannan candle na uku ko. So wannan candle na farko kuma ga recent kamar gurin da ya zo low gaba ɗaya, zuwan shi low bakin shi nan gurin. So abin da hakan ke nuna mana cewa wannan sauran gap ɗin da muke da shi a nan gurin shine zaman misali abin da ya mana identifying cewa muna da valid fair value gap, saboda misali akwai balance a gurin. Wannan gap ɗin da aka samu shine abin da ya identifying fair value gap ɗin da muke da shi. So wannan shine abin da kawai nake so ka sani akan abin da ya shafi fair value gap. Idan ka ji an yi maganar fair value gap, ba sai ka yi complicating nashi ba. A matakin farko wannan shine abin da kake buƙatan kawai ka sani dangane da abin da ya shafi fair value gap. So it's something simple, ba sai ka yi complicating abubuwa ba. Matakin farko da kake trading, ka yi simplifying komai. So mun gama theory, let's go to live chart misali, sai na nuna muku wani daga cikin abin da nake da tabbacin will help you a lot gurin identifying misali fair value gap kuma. So wannan misali ina so na buɗe chart ɗin nan yanda zai zama na cewa kun ga komai yadda ya kamata. Okay, fine. Yanzu a nan ɓangaren, let's take wani price action for example. A nan gefen misali, a nan gefen ga abin da nake so na nuna muku. Wannan part ɗin nake so ku yi focusing a kai. Wannan part ɗin nake so ku yi focusing a kai. Misali, I hope kun ga gurin da na zana ku. Okay, fine. So nan gurin misali muna da fair value gap. Wannan gap ɗin da ya rage, abin da hakan ke nuna mana cewa there will be some point, there will be some time da zai zama na cewa price ya dawo ya yi filling wannan raguwar imbalance ɗin da ya yi making. Abin da ake nufi in simple way shine misali da zaka fitar da wannan fair value gap ɗinka, zaka iya ɗaukan rectangle ɗinka. Misali, ka ɗauka daga, kun ga wannan shine candle na farko da zan ɗauka a nan. Okay. Wannan candle na farko da zan ɗauka a nan, misali idan na ce ina neman the high wick misali ɗin da price ya je, highest way da price ya je a wannan candle na farko shine misali daga nan ko. Then wannan candle na uku da yake nan gurin gashi ko, ina ne misali kuma lowest way da price ya zo nashi? Gashi nan gurin ko. So sai mu misali kuma buɗe wannan ɗin. In muka buɗe haka, so wannan sauran balance ɗin, gap ɗin da kuke gani a nan gurin, Shine abin da ya mana identifying kuma cewa muna da fair value gap ɗin mu kenan. So saboda dama abin da ake buƙata kawai a fair value gap, ya zama da cewa price bai haɗe, kamar misali a ce candle na farko da kuma wannan sauran raguwar misali candle na biyu da kake da shi ba, ya zama da cewa ba su haɗu ba. Shine abin da ake buƙata dama. So sauran wannan gap ɗin da ya rage shine zaman kaman balance ɗin da ake da shi a tsakanin candle na farko da candle na uku. Wannan shine misali fair value gap ɗin. Kun fahimta? So let me make maybe this even colorful for people to see it well, yadda za ku gani da kyau. So abin da nake nufi a nan shine, let me change the color, kamar let's make it wani abin da zai pop up nashi ya zama na cewa kuna gani da kyau. So kamar yanzu haka, fine. Wannan misali gap ɗin da yake nan shine abin da nake nuna muku, gashi. So daga tsakanin misali candle ɗin nan na farko zuwa wannan candle na uku, so wannan gap ɗin da yake nan a matakin farko as beginner shine abin da kawai nake so ka yi identifying. An samu fair value gap a wannan ɓangaren, kuma kana expecting cewa at some point in time, ba lalle ba ne, but with high probability, price definitely zai dawo ya yi filling wannan misali imbalance ɗin da aka samu, wannan gap ɗin da ya bari. So in muka ja misali wannan misali line ɗin na rectangle ɗinmu, me ya faru? An samu sai da price ɗin nan misali ya je sama. So in kun lura, ga yadda price ɗin ya yi trading. So from here price ɗin ya tafi, from here ko ya bamu wannan imbalance ɗin, wannan gap ɗin. Fine, muka ga fair value gap misali. So da ya je misali wannan high point ɗin da price ya je, me ya faru? Aka samu price ɗin sai da ya ƙara reversing. Reversing ɗin da price ɗin nan ya ƙara yi, sai da ya dawo ya ƙara tapping cikin wannan misali gurin. Kun ga ɗaya daga cikin abin da ya sa na gaya muku bana using fair value gap as entry na. So for example, mafi yawa idan mutum ya ce zai using wannan fair value gap ɗin as entry ɗin shi, so abin da zai iya faruwa, like zai iya ɗaukar unnecessary losses. But idan kana using kamar OB, like order block, wannan zai taimaka misali most of the time ya zamana cewa kana samun misali small stop loss, kuma ya zamana cewa kana samun high risk to reward. Akwai abubuwa da dama da zan muku sharing insha Allah, but a matakin farko kawai wannan shine abin da nake so ka sani, ka identifying, ka understanding idan aka yi magana akan abin da ya shafi fair value gap. Ba wani abu ne so complicated ko kuma mai wahala da za ka tsaya baka fahimta ba. So wannan shine abin da dama nake so na nuna muku a bidiyon mu na yau kawai. So kar a manta da liking wannan bidiyo. Idan kana da wani tambaya da kake so kai ko kuma wani bidiyo da kake so ka ga na yi, kai dropping comment a wannan bidiyo. Insha Allah zan ƙoƙari na duba na gani. Idan yana daga cikin abubuwan da zan yi, zan ƙoƙari na muku wannan bidiyo ɗin. So da wannan kuma nake cewa na bar ku lafiya, zan gan ku a bidiyo na gaba. Yours, AB Tech.